Saboda ga abubuwa a gaba gare ka, ka je ka shiga abubuwan da ba su dame ka ba. To ka ci mutuncinsa, ka faɗi munanan magana a kansa, ka jefe shi da abu kaza, ka jefe ta da abu kaza, ka jefe ta da abu kaza, kama wannan kazafi, kama waccar kazafi. Haka za a tattaro munanan ayyukansu a ɗora maka, matuƙar ba a samu ladan da za a biya ka, za a biya su. Yana daga cikin sharrin gulma ke da annamimanci. So idan aka ware waɗannan rigingimu da suke tsakanin bayi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za a fara lissafi a kansa shine zub da jini. A ɓangaren hisabi da sallah ake faruwa. Da sallah ake faruwa. Ɓangaren kisasi shi kuma jini kashe-kashe, sare-sare. So idan aka gama abin da ya rage na munanan ayyukan da kyawawan ayyukan, Allah ya ce sai Allah ya ce a ɗora su a sikeli, su kuma a ga nauyinsu. Ai sallar ma nauyinsu ai ba ɗaya ba ne da na wane da na wane. Azumin ma nauyinsu ai ba ɗaya ba ne da azumin wane da azumin wane. Kuri'a ce kawai ta demokaradiyya su nauyinsu ɗaya. Kuri'ar farfeso akan harkar siyasa masani ne ɗaya take da kuri'ar ɗan shaye-shaye. Haka ne ko ba ka ba? Kuri'ar mutumin kirki wadda shi kaɗai gayya ne a cikin al'umma, kuri'arsa ɗaya da kuri'ar wacce take rawa a TikTok. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Haka ne. To a lahira ba haka ba ne. Ya akwai nauyin aikin, akwai nauyin aikin. Da bambanci. Wani 'yan takaranku in sun zauna a gabansa zai iya ba ku shawara a kansu. Shi kuma wancan ba ya ba ku shawara a kan wani ba, shi kansa ma bai san ciwon kansa ba. Sai aka ce to da shi da wannan nauyin kuri'arsu ɗaya. Jama'a mun fahimta? To za a auna. Shine Allah ya ce wal waznu yawma iznil haqq. Allah ya ce awu a ranar alkiyama gaskiya ne. Za a auna aiki, za a auna masu aiki. Za a auna masu aiki. Kai ma da ka hau sikeli. Wal waznu yawma iznil haqq. Faman thaqulat mawazinuhu, Allah ya ce duk wanda sikelinsa yayi nauyi ya nauyaya da ayyukan alkhairi, fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce to waɗannan kan sun rabauta. Amin, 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 amin. Wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda kuma sikelinsa yayi sako-sako ba aikin alkhairi, sharri ne yayi rinjaye, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Allah ya ce to irin waɗannan su ne suka yi asaran kayukansu. Ya zalunci kansa. Yanzu ya ingiza kansa da kansa cikin wuta. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, irin waɗannan Allah ya ce su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance game da ayoyinmu suna zalunci, ma'ana suna bijire ma ayoyin Allah, suna kin aiki da ayoyin Allah, suna kafirce ma ayoyin Allah. Allah ya ce to waɗannan su ne mafiya zalunci. To za a auna, za a auna ayyukan bayi. A can suratul anbiya'i Allah ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu akbar. Wa in kana misqal habatin. Allahu akbar. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce za mu ajiye ma'aunai na au na adalci a ranar alkiyama. Allah ya ce sikeli ne na adalci, babu zalunci a cikinsu. Wa in kana mithqala habbatin min kardalin, Allah ya ce kuma aikin mutum ko daidai da ƙwayar komayya ne a taina biya, Allah ce za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ce mun isa a wajen lissafi.
Shi fa Allah, abin da ka yi niyya za ka aikata na alkhairi baka aikata ba ma na ba da lada. To ina kuma har ka aikata? In daidai da ƙwayar komayya ne, Allah ya ce za mu zo da shi. Yana daga cikin ayyuka mafi nauyi akan sikeli. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatani alal lisan, ko khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani ila Rahman. Kankat kuma shine kyawawan ɗabi'u. Ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba wani abu da yanzu yake nauye ya sikeli irin kyawawan ɗabi'u. Zan mutumin kirki. In dai kana da imani, to kyawawan ɗabi'unka, domin akwai hadisin bitaqa ko wancan kati, wannan abun nan na la ilaha illallah da za a zo a ɗora ya ja komai. To in dai an samu imani tattare da kai, an sa, domin shine lamba na ɗaya. In ba imani kan, kyawawan ɗabi'unka sun tafi a banza. To in dai da imani, to kyawawan ɗabi'u. Ka yi ƙoƙari ka zauna da mutane da kyawawan ɗabi'u. Ka yi mu'amala da mutane irin yadda kake so a maka. Ka nemi biro ka dinga rubutawa. Shine an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Yau idan doctor kana da gun da zaka je kai hira, in gun ba kyau, duk garin nan ba wanda zai zo ce ma daga yau kar ka sake zuwa gun. Kai zaka ma kanka faɗa yanzu. Waye zai saka a gaba? Waye zai shigo gida ce ban wayanka, daga yau ba za ka sake riƙe waya ba? Kai da ka ma kanka wa'azi, kai da ka ma kanka faɗa. To duk abin da ka ga an maka ka tunzura ranka ya ɓaci, ka nemi abu ka rubuta, kai kuma ka yi alkawari tsakaninka da Allah ba za ka ma wani musulmi. Duk abin da aka ma har ɓacin ranka ya bayyana ɓacin rai ne, to ka zama riƙaƙƙen azzalimi. Abin da ke ɗaga ma hankali, kai kuma ka je ka ma wani. Tunda abu kazan nan baka so, baka so, in ka ajiye abunka ko a gidanka ne baka so a taɓa ma, to ka daina taɓa na mutane. Wani an zagi ubansa ya fusata, ya za a zagi iyayensa? To kar ka zagi iyayen wani. Kar ka zagi iyayen wani. Amma zalunci ne kai ka ce in aka zagi iyayenka za ka tunzura, amma kai kuma kullum sai ka zagi uban wani. Wannan ya nuna zaluncinka idonka a rufe yake. Sannan duk abin da aka ma ka ji daɗi, ma Nuruddin, a ce haka kawai wani ya ɗauki 20,000 ko 50 ya baka, ina ka ji daɗi. To yadda ka ji daɗin nan, haka kai ma in ka ba ma wani zai ji daɗi. Haka za ka tafi kana ƙirga su, kana murmushi, haka ne ko ba haka ba? To ka sani yadda ka ji daɗi ka ji farin cikin nan, kai ma duk lokacin da ka ɗauka ka ba ma wani, haka za ka sa shi a farin ciki. To da haka mumini shi yake rayuwa. Yana auna abin da bayi so ne cewa mutane ba su so. Zai auna abin da yake so ne cewa mutane suna so. Amma ba zai so kansa da alkhairi ya nufi mutane da sharri ba. Ba zai guji kansa daga sharri shi kuma ya je wa mutane da sharri ba. Wal waznu yawma iznil haqq. Allah ya ce au a wannan rana ta alkiyama gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda sikelinsa yayi nauyi saboda ayyukan alkhairi sun yawaita sun kyautatu a ciki, fa ulaika humul muflihun. Allah ce to irin waɗannan su ne rabautattu, sun rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wadda kuma sikelin yayi soko-soko, Allah ya tsare. Allah ya ce fa ulaika alladhina kasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance suna zalunci game da ayoyinmu. Domin babu zalunci mafi muni kamar watsi da ayoyin Allah. Ba fa wani wanda ya girme ka ba, ba fa mahaifinka ba, ba fa malami ba, Allah ya ma faɗa ka ƙi ji, ai kai babban maraji. A suratul Sajda ya ce, wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha, ko summa a'rada anha.
ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Inna minal mujrimina muntaqimun.
إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce, wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, shin wa yafi zalunci? Ba wanda ya kai shi zalunci irin wadda aka mishi wa'azi, aka gargaɗe shi da ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, ya bijire, yayi watsi da su. Allah ce ba azzalimi irinsa. Saboda haka duk wanda ya kangare ma ayoyin Allah, to kangararre ne na gaske.
Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin.